Anan kuma fa saƙon da ƙasashen Larabawa suka ba ma Donald Trump domin ya kai mai Isra'ila ya fara isa fa hannun, ya fara isa wato haramtacce ƙasar Isra'ila a yanzu. Dama mun gaya muku kuɗaɗen da Qatar da Dubai da Saudiya, kuɗaɗen da suka ba mu wato Donald Trump, sako suka bashi domin ya je ya sai makamai ya kai ma wato haramtacce ƙasar Isra'ila. Kun ga wa'annan manya-manyan kagon jiragen yaƙin a su yanzu aka fara kai ma haramtacce ƙasar Isra'ila muggan makamai da kuɗin ƙasashen Larabawa, kuɗin Dubai da kuɗin Saudiya da kuɗin Qatar, su suka ba da gudunmawa wato domin a sayan mahaukatan makamai a je a ci gaba da ba mu wato haramtacce ƙasar Isra'ila tallafi domin ta ci gaba da kashe 'yan uwanmu wato a Gaza. Ta ci gaba da kashe 'yan uwanmu a Gaza. To ga fasa ya fara sauka a jama'a, inda haramtacce ƙasar Isra'ila ta shirya mahaukatan sojojin ƙare dangi ta tura su wato cikin Gaza. Yanzu maganar da nake muku yanzu ana an fara fitowa wato da gawawwakin sojojin haramtacce ƙasar Isra'ila yanzu, kuma mahaukatan tankokin yaƙi suka amfani da shi wato suka shiga wato cikin Gaza. Duk tunaninsu a 'yan kwanakin nan sun riga sun samu ƙarfi daga wato ƙungiyar ƙasashen Larabawa, sun ba su mahaukatan makaman da za su zo su ma wato mutanen Hamas bugu ɗaya, wato su ga sun karar da su. To gashi nan fa yanzu an fara fito da gawawwakin haramtacci ƙasar Isra'ila. Dama mun gaya muku lokacin da suka ba mu wato Donald Trump, farkon hawan mulkin Donald Trump, suka ba shi wato wannan biliyan 600 akan wai za su investment. A lokacin kiri da mazu wato duk Amurka ta fito ta bada sanarwa akan ba ma haramtacce ƙasar Isra'ila wani mahaukatan bama bamai, wanda muna ji muna gani muna kuka da idanunmu aka dinga bambama 'yan uwanmu da wannan kuɗaɗen na ƙasashen Larabawa. Kuma dama wannan fa abin ba sabon abu ba ne jama'a, yanzu ne fa abin ya fara fitowa fili. Yanzu ne fa abin ya fara fitowa fili. Larabawa sun daɗe suna tallafa ma Isra'ila wurin kashe 'yan uwanmu da ake a Gaza, kuma su ne suke ba mu wato Amurka kuɗaɗen da suke kai hare-hare Yemen, kuma su ne suke ba mu Amurka wato mahaukatan kuɗaɗen da suke gani wato a kawo ƙarshen jamhuriyar musulunci na Iran. Duk wa'annan ƙasashen Larabawa ne. Kawai dai mu ci gaba da sa wato mutanen Falasɗin a cikin addu'a, Allah ya ci gaba.
To alhamdulillah jama'a, musulunci yana ta ƙara samun girma da kuma ƙaruwa a ƙasar China da kuma fuskantakar juna wanda ba a same su a shekarun baya ba. Idan ba ku manta a baya ba, mun sha ji ana cewa musulman ƙasar China suna cikin tashin hankali da su da musulman India. To a yanzu dai haka musulman ƙasar China sun samu free inda suke ta samun kyaututtuka da kuma ake ta shiga musulunci babu dare babu rana. Kuma a karo na farko kuma an hango shugaban ƙasar China ɗin da kansa yana kai ziyara manya-manyan masallatai, kuma yana haɗuwa da manya-manyan malamai da kuma zantuka na ɓangaren addini, inda suke gaya masa damuyoyinsu, kuma yake biya musu buƙata, na yadda yake buɗe musu makarantu, yake buɗe musu manya-manyan masallatai, kuma yake zuwa yana zama da su, kuma yana musu albishir cewa nan gaba babu wanda ya isa ya muzanta wa musulmai a cikin Ghana, a cikin China, ko kuma ya gaya musu maganar banza, su ma mutane ne kaman kowa. To alhamdulillah, tun lokacin da aka yi wannan faɗan na Falastin da India, kuma aka ga shugaban ƙasar China gabaki ɗaya hankalin shi yana komawa kan 'yan uwa musulmai, ba ma na ƙasarsa kaɗai ba, na duniya gabaki ɗaya, wanda kuna ganin yana cewa bayan 'yantuwa da musulman ƙasarsa suka samu, to zai sa ido sosai akan musulman ƙasar Falastin. Yanzu dai za mu iya tunanin cewa abubuwa komai za su ƙara canjawa a inda aka hango China ma ta fara fitowa da ƙarfinta a duniya na ƙoƙarin taimakawa waɗanda aka zalunta, ga kuma samun fuskantar juna, yanda addinin yake yaɗuwa, yanda ake gina masallatai da kuma makarantu, yanda shugaban ƙasar China da kansa yake kaiwa ziyara na ziyarori a cikin ƙasar China a garuruwa na manya-manyan masallatai da kuma manya-manyan makarantu da kuma buɗe guraren ibada da dama a ƙasar China, wanda a yanzu haka in dai an gayyace shi to zai yi ƙoƙari ya je, kai ko da ba a gayyace shi ba zai yi ƙoƙari ya je, kuma duk yana bincikar su meye matsalar su, yana musu maganin su. A yanzu dai ƙasar China za a iya cewa musulunci ne yake ta ƙara ginuwa a ƙasar China. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu, a yi wa ƙasar China.